شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 ga watan Safar, wato watan biyu, shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 22 ga watan biyar shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba a manta babin da muke ciki shine babu sabari. Hadisin da za mu tashi a kai shine hadisin Abu Abdullahi Khabbab ibn al-Arat. Wa ana Abi Abdullah Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu qala: shakawna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'ba. فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه ما يصده ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. An karbo hadisi daga Abu Abdullahi, shine Khabbab ibn al-Aratti at-Tamimi kenan, Allah shi kare da a gare shi. Yana cikin as-sabiqun al-awwaluna, bare yana cikin mutum shida na farkon musulunci. An taɓa yin wani lokaci da ba kowa cikin musulunci so shi shida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da shi Khabbab ibn al-Aratti da Ammar bin Yasir da kuma mahaifiyarsa Ummu Ammar da wani mutum da shida na manta. Su dai shida lokacin ba kowa sai su. Da haka ga yana cikin as-sabiqun al-awwaluna kenan. Yana cikin waɗanda aka azabtar da su, yawa Suhaibur Rumi shine mutum na shida. Yana cikin waɗanda aka wahalshe su ƙwarai da gaske. Manzon Allah abin da ya hana wahal da shi shine baffan sa Abu Talib. Abubakar kuma dangin gidansu suna da yawan zurriya, gaba ɗaya sun ce ba su yarda a taɓa shi ba, duk wanda ya taɓa shi sai dai a mutu gaba ɗaya. To tunda Khabbab yana da ƙarancin gata a cikin garin Makka, da shi da Suhaib da Ammar da Ummu Ammar, sai aka yi ta azabtar da su. Ya kai aiwa mutum riga ta ƙarfe a sashi a tsakiyar rana, karfen yayi zafi har ya rinka yin kamar yana yi masa lalas, ka ce ana wa mutum sakiya ne da wuta. Khabbab ibn al-Arat ya ce shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kai kuka zuwa ga wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhillil Ka'aba. Lokacin annabi ya tayar da kai da wani gwadansa ƙarƙashin inuwar Ka'aba. Burda shine dukkan zane wanda yake mai zane kamar gwado kenan ko kace bargo. A taƙaice dai shi burda nau'i ne na tufafi wanda su Larabawa ke yi, ya fashi ake a jiki ba kamar riga ce ɗinkakkiya ba. Annabi ya tattara rigarsa ya yi bulo da ita yana ƙarƙashin ɗakin Ka'aba. Faƙulna muka ce, ala tastansiru lana, shin ba za ka nema mana nasara ba? Tastansir bi mana tatlubu nasara lana, ba za ka nema mana nasara ba? Ala tad'u lana, shin ba za ka yi mana addu'a ba? Dubu fa irin wahalar da muke ciki. Kamar sun kai kuka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san inda manzon Allah zai daga hannu ya roki Allah cewa a kifar da Makka, to magana ta kare. Allah na iya ansa addu'ar manzon sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai suke ganin tunda dai in ba su da ƙarfi yadda za su kare wa kansu mutuncin kansu da azabtar da su da ake, me zai hana manzon Allah ya musu addu'a Allah ya taimake su?
Faqala, sai manzo Allah ce, kad kana man qablakum, cikin waɗanda suke kafin ku sun kasance, yu'khadhu ar-rajulu, za a kama mutum, fa yuhfaru lahu fil ardi, ay masa rami cikin ƙasa, fa yuj'alu fiha, a sa shi cikin ramin. Thumma yu'ta bil manshar, bayan an sa mutum har sai ya kai masa iya ƙirji, sai a cike ramin gaba ɗaya. Hannayenka na ciki, kafafunka na ciki, daidai waje kanka ne kawai ke waje. Me zaka iya karewa kanka? Babu abin da zaka iya karewa kanka. Ka ji wani nau'in azabtarwa, wani nau'i na fir'aunanci na kafiran da. Fa yuj'alu fiha, sai a zura mutum cikin wannan rami. Thumma yu'ta bil minshar, sannan sai a kawo zarto irin wanda kafinta ke yanka abin nan da shi, ko wanda mai aikin walda ke yanka ƙarfe da shi, shine al minshar. Fa yudau lahu ala ra'si, sai a dora shi akan kan mutum. Fa yuj'alu nisfaini, ayi ta yankawa sai an raba mutum gida biyu. Wa yumshatu bi amshatil hadidi, kuma za ga ana sukan mutum da waɗansu matsaifa na ƙarfe, wato amshat jam'i na almusht. Almushtu shine matsaifi, to amma matsaifi ana amfani da shi ne cikin gashi. To sun wannan wani abu ne mai kama da matsaifi, mai tsini ka tare da kaifi, wanda za a caki mutum sai ya wuce tsoka ya je ya samu kashi. A zare a caki mutum, a zare kawai, wani nau'i na azabtar da mutum. Abinda ake so mutum ya yarda ya bar addinin musulunci. Kai ka san lalle mun samu musulunci a araha, ko halalar ka ba taɓa ba in dai dan musulunci ne. Sai dan ka kayar da mutum a zaɓe, ko ka samu kwangila bai samu ba, ko ka fi shi customers a kasuwa, kawai ya harare ka, amma dai ba dan addinin ka ba. To amma ka duba irin yadda aka azabtar da su da wannan. Wa yumshatu bi amshat al-hadid, za a rinka sukan mutum da waɗansu nau'ika na matsefin ƙarfe, ma duna lahmihi wa azmihi, abin da ke a rinka sukar abin da ke tsakanin tsokar jikinsa da kuma wato kashinsa, wato abin ya huda ya samu tsoka har ya je ya wuce ya samu kashi. Ma yasudduhu zalika an dini, hakan baya kautar da mutum daga kan addininsa. A yi tayi, a yi tayi cewa ya yarda dan a ƙyale shi, ba zai taɓa yarda ba, haka zai tsaya ko da za a zare masa rai. Manzo Allah ce, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra, ya ce ina rantsuwa da Allah, wallahi sai Allah ya cika wannan al'amari na musulunci, hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har ya zanto mahayin doki ko mahayin dabba matafiyi zai yi ratan tafiya tun daga birnin Sana'a zuwa ga Hadramaut, la ya khafu, ba wanda yake jin tsoro illa Allah, sai Allah kadai, amma ba ya jin tsoron wani ya tsare shi ce zai azabtar da shi dan shi musulmi ne. Wa zai ba ala ganamihi, sai dai kawai ji tsoron kada kura ta cinye masa dabbobinsa. Walakinnakum tasta'jilun, manzo Allah ce amma ku gaggawa kuke, shi kuma addinin musulunci a hankali ake tafiya, ba a gaggawa. Wannan hadisi ya dace da matashiyar maganar mu, shine babun haƙuri. Kamar a fakaice manzon Allah na umartan Khabbab bin al-Arat shi da yan uwansa da ake azabtarwa cewa su yi mai su yi haƙuri. Da haka ma idan ya zo wucewa, an shanya Sumayya a rana, an shanya Ammar bin Yasir, an shanya wani, ana azabtar da su, ba da yadda zai iya kare musu, sai dai ce isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Yace ya ku zurriyar gidan Yasir, ku yi haƙuri, alkawali na da ku shine aljanna za mu haɗu, ku jure kar ku damu. To wannan ke nuna haƙuri kenan. Wato duk irin yadda za a jarrabe ka kenan, ko da jarrabawa ta shafi ta addinin ka, a fitine ka akan addini, ka yi haƙuri ka riƙe addinin nan. Yanzu irin wannan da wuya a ce an kama ka an yi maka azaba, musamman kana raye a Najeriya, muna da ɓangare da yancin addini, ka yi sallah, ka yi azumi, ba mai ce maka dan me za ka yi wa'azi, ba ka neman certificate din kowa. Yanzu inda a Saudiya ne fa, Saudiya fa shi ba shine ƙarshe ba, darasin nan in za mu yi sai mun samu takarda daga hukuma, daga hukuma, in ba haka ba za a yi ba. Ko masallaci daga an gama sallah azhar a kama a kulle, sai kuma la'asar in an buɗe. Ba hali mu haɗu ko group study mu kaɗan kar mu tattauna mu zagi gwamnati ko mu ce wani abu. Galibin ƙasashen Larabawa na akwai inda sallar jam'i ma ba a yi. Akwai inda doka ne yarinya mace ta sa hijabi ta je jami'a da shi, irin su Tunisia, irin su Algeria.
Turkey.
Ku duba irin waɗannan wurare. Ku duba wai yan majalisar da yar majalisa ta ƙasa a Taki ta ci zaɓe, an zo za a rantsar da su, ta sanya hijabi, an soke zaɓen gaba ɗaya, an fasa. Dan me za ta sa hijabi?
An ma soke ta daga cikin 'yan ƙasa.
An ma soke ta daga zama yar ƙasa kuma. To ka duba irin wannan bala'i.
Sai musulmi.
To a Nan gurin ko zaki sa hijabin ki sai dai in ke ce ke ga dama kawai. Za ka yi addinin ka sai dai in kai ne ka fi tsare ka ga cewa ba za ka iya ba. Amma za ka iya sa dukkan komai na addinin ka gurgudan hali ka gudanar da shi. Wannan ba karamar ni'ima bace ba. Ni'imar addini ba karamar ni'ima bace ba. To da haka dai ko da mutum zai haɗu da tsangwama dan ya canja yanayi ko wuri, ko da ba azabtar da kai irin azabtarwa ta da ba, tsangwamar mutane. Akwai wanda idan ka ce a addini, ka ce kana son ka kawo gyara a ma'aikatar ku, sai kowa ya tsane ka. Ka gan shi nan su kuma ayi gaskiya, ayi gaskiya, sai ga an tsane ka. Abokanan hulɗarka na kasuwanci duk sai sun fita, abokananka sai sun fita daga cikin harkarka, ƙawayenki sai sun fita daga cikin harkarki. A ce wance ta zama sista, haka tana sa hijabi, ta yi wani lullubi kullum da shi, ai ta zama sista, wace ce, wace ce, wace ce, wace ce. To ita da bata zama sista din ba fa, sai ta yi fuffuke ta tashi sama, ta je duk ta yi adon da za ta yi. Ado dai ba zai hana ta tsufa ba, adon nan ko ba zai hana ta mutuwa ba, ko ba abin da zai hana in ta mutu a tambaye ta cikin kabari, me yasa ta yi kaza, me yasa ta yi kaza. In tana so ta guje wa wannan tambayoyin shine ta yi iyakacin ƙoƙarin ta kar ta mutu. Kaga shikenan ta huta, ba wani wala giri da zai tambaye ta cikin kabari. Amma wallahi kika yadda kika mutu sai an tambaye ki, kai yadda ka mutu sai an tambaye ka, kowaye mutum. To kaga sai mutum ya gyara al'amuransa. Riko da addini baya cin karo da wayewar kai ta zamani, wayewar kai ta zamani baya cin karo da addini. Abinda mutanen mu su suke ɗauka wayewar kai ta zamani shine wato al'adu na ƙasar Turai. To al'adan ƙasar Turai daban da wayewar kan zamani. Dan ilimin kimiyya, ilimin fasaha, ilimin tattalin arzikin ƙasa, dukkan wani ilimi daban da kuma fitsara wadda take ta Turai. Sai mutane su ɗauko western culture sai su sa a cikin kawunansu, kuma sai su ɗauka haka shine boko. Shi ko boko daban. Shi boko ɗin shine ka zanto masani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ko ta fuskar siyasa, ko ta fuskar kimiyya, fasaha, ƙere-ƙere. Ko da ko kana tafiya da malam malam babban riga da rawani irin na Sardauna, babu yanda za a ce dan ka sa rawani in ka je ba za ka ci chemistry ba a university, ko ba za ka ci biology ko waye ba. Babu yanda za a ce dan kin sa hijabi har kawai sai ki faɗi a mathematics, ba zai yiwu ba. Wannan daban. Wai sai su ɗauka sai mace ta yi fitsara sai ta buɗe gashin kanta. To wannan fa al'adan wani da kike koya ba shine addini ba, ba kuma shine turanci ba, ba kuma shine wayewar kan zamani ba. Wannan al'ada ce ta maguzawan turawa, turawan yammacin duniya. Ke za ki iya sa hijabinki da lullubinki da shiga ta kamala ɗinki wadda za ta tsare mutuncinki da ƙimarki, sannan kuma gashi kanki ya waye, kin san addini, kin san rayuwa. Ai ba riba a duniya irin ka san addini ka san rayuwa. Ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal ifqara fi ar-rajuli. Wai ce menene yafi kyau a duniya illa a ce duniya da rayuwa sun, addini da rayuwa sun haɗu? Ai ba abin da yafi ado irin wannan. Gashi ka waye, gashi kuma ka san addini. Duk abin da ɗan zamanin ka yake ji ka sani, siyasar ka sani, tattalin arzikin ka sani, bokon, turancin, wace tsiya, duk ka ji labarin wannan, kai ma ka san su in ana tattaunawa. To ka san Riyadu Salihina, ka san Bulugul Maram, ka san Bukhari, ka san Muwatta, shi ko bai san su ba. Kai da shi waye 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 kidahu ne kuma? Kaga shine kidahu, tunda shi bai san Riyadu Salihina, bai san arba'un hadis ba, bai san Bukhari ba, bai san Muslim, bai san Tirmidhi ko Muwatta ba. Da an zo magana alwala, inda zaka tsare shi ka ce wani ya alwala a gabana in gani ka iya, wallahi sai gabansa ya faɗi. Amma da zaka ƙyale ka rufa masa asiri a bubuga ana surutu, kowa sai bubuga ya tashi cikin sa. Amma zura masa ido ka ce zaka ci gyaran sa, sai rasa wai da ina yake faruwa, daga dama ko hagu. Dan ba a makaranta koya ba, tashi ya ga ana yi, shi ma sai ya ci gaba da yi. Annabi ya ce walakin nakum tastajiluna, gaggawa kuke yi. Wato kowane irin al'amari idan ka sa haƙuri ka bi shi a hankali zaka iya cimma nasara, amma gaggawa ba ta haifar da nasara, sai dai nadama. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina min al-mushrikeena shidda. Wato ya ce mun kai ƙara wajen manzon Allah, wa huwa mutawassidun burdatan, yayi matashin kai da wani tufafinsa, wa qad laqina min al-mushrikeena shidda. Sababin da yasa muka kai kuka wajen manzon Allah, mun gamu da cutaswa da tsanani daga ɓangaren kafirai. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala lamma kana yawm Hunain athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nasan fil qisma fa a'ta al-Aqra ibn Habis 100 من الإبل، وأعطى عيينة بن حصن مثل ذلك، وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. فقال رجل: والله إن هذه قسمة ما عدل فيها وما أريد بها وجه الله. فقلت: والله لا أخبرن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فأتيته فأخبرته بما قال، فتغير وجهه حتى كان كالسرف. ثم قال: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟ ثم قال: يرحم الله موسى، قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. فقلت: لا جرم، لا أرفع إليه بعدها حديثا. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ce lamma kana yawmu Hunaini, lokacin da ranar Hunaini ta zo, ko ka ce yayin da lokacin yaƙin Hunaini ya zo, athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nasa min alqisma, annabi ya fifita waɗansu mutane wajen rabon ganima. Alqisma rabo. Wato yaƙin Hunaini yaki ne da aka yi shi a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin watan Shawwal. Shekara ta 8 bayan hijira cikin watan Shawwal. Kuma Hunain ɗin nan wuri ne da ke tsakanin Makka da Ta'if. Duka tsakanin wurin da Makka 'yan mulamulai ne 10 kaza. To bayan an yi fatahu Makka ne sai annabi ce a je a yaki waɗancan Banu Hawazin da su da Thaqif da wane ne waɗansu gungun kafirai wanda ba su riga sun musulunta ba. To wannan yaƙin da aka je aka yi shi aka kammala, an samu ganima mai yawa. To da aka zo wajen rabo, waɗanda suke tsammanin sun daɗe a musulunci, sun yi hijira da 'yan Madina, an daɗe a musulunci, an yi jihadi, an je Badar, an je Uhudu, an je ina ne, tsammanin sai an zo rabo tun da su na gida ne hannu ya san na gida, annabi ya ba su rabo mai tsoka, sai annabi ya ƙyale su wajen rabo. Athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nasan fil qisma, sai annabi ya fifita waɗansu mutanen daban wajen rabo. Fa ata al-Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibil, ya baiwa wani mutum da ake kira al-Aqra ibn Habis wato raƙumi 100 shi kadai. Wa ata Uyayna ibn Hisn mithla zalik, Uyayna ibn Hisn al-Fazari shi ma annabi ya bashi raƙumi 100 shi kadai. Wa ata nasan min ashraf al-arabi, annabi ya ci gaba da baiwa shugabannin Larabawa irin su Abu Sufyan, irin su wato Safwan ibn Umayya, irin su wane ne, manya-manyan mutane. Waɗansu sun riga sun musulunta, waɗansu a lokacin ma suna cikin mari ba su musulunta ba. An kamo su daga fatahu Makka an taho da su, fursunonin yaƙi ne, amma aka raba ganima. Kai sojan musulunci da kai yaƙi aka hana ka komai, sai a samu wani fursuna ce kana son raƙumi ga 100 naka ne kai ɗaya. Lokacin da manzon Allah ya yi wannan rabo me ya faru? Fa qala rajulun wa atharahum yawma idhin fil qisma, annabi fifita su a wannan rana ta fuskar rabo. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha, ya ce wallahi wannan rabon ba ai adalci ciki ba. Wa ma urida fiha wajhu Allah, ba a nemi yardan Allah da wannan rabon ba. Haka wani mutum ya tashi yayi wannan rashin kunya gaban manzon Allah. Lokacin da ya faɗi wannan magana manzon Allah bai ji ba, yana faɗa ne irin an raba ɗin ka koma gefe gana kana gunguni, ai wallahi wannan abun ba daidai ba ne, ka ja wannan ka faɗa masa kana so ka haɗa ƙungiya a yi rigima, ka ja wannan ka ziga shi, ka ja wannan ka ziga shi. Abdullahi bin dan Mas'ud ya ji shi. Abdullahi dan Mas'ud ce fa qultu, sai nace wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi sai na labarta annabi abin da ka faɗa. Fa ataituhu fa akhbartuhu bima qala, sai na je wurin manzon Allah na bashi labarin abin da mutumin nan ya faɗa. Fataghayyara wajhuhu, sai fuskar annabi ta canja, alamar ransa ya ɓaci kenan. Hatta kana kasirfi, har sai da fuskarsa ta zanto kasirf, wani abin da Laraba ke kira sirf, nau'i ne na wani abin da ake rini da shi, ja ne aka rina fata da shi. Baduko yana rina fata da shi. To me sunan wannan abun? Ai kun san shi da wanda dukawa suke rina fata da shi.
Garura. Zabibi.
To sai mu ce zabibi ne?
Ko garura.
Garura, garura. Ja ne launinsa ko?
Eh, garura.
Garura kenan. Hatta kana kasirf, shine asirf kenan. Fuskar annabi ta canja kai ka ce garura ce saboda ja, wato ransa ya ɓaci kenan. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce faman ya'dilu idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu, wa zai adalci idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba?
Ma'ana rabon nan da manzon Allah yayi umarni ne daga Allah, dan shi annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Abinda duk zai ba son zuciya a ciki Allah ne ke masa wahayi, shi zartaswa ce tashi. To Allah ya yi umarni ya zartas, ciki wa kake tsammanin zai zalunce ka tsakanin Allah da manzansa? Shi yasa manzon Allah ce faman ya'dilu, waye zai adalci idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu, idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba waye zai yi kuma? Sun qala, sannan sai annabi ce yarhamullahu Musa, Allah ya jikan Annabi Musa, qad udiya bi akthara min hadha fa sabara, an cutar da shi sama da irin wannan abin da aka yi min, amma tare da haka kuma sai ya haƙuri. Fa qultu, Abdullahi dan Mas'ud ce sai na ce la jarama, ba makawa. Asalin la jarama kenan la muhala ko la budda, amma sai aka zo ana amfani da shi ta fuskar rantsuwa. Idan an ce la jarama dai gidai ke da ka ce wallahi la jarama sa'azhabu ila masjid, wallahi zan tafi masallaci kenan. Sai Abdullahi dan Mas'ud ce la jarama, ina rantsuwa da Allah, la arfau ilaihi ba'daha hadithan, daga yau ba zan ƙara kai gulma ba zuwa wurin annabi idan an faɗa masa wata bakar magana, ba zan ƙara kai gulma ba. To me yasa ya ce ba zai ƙara kaiwa ba? Bacin ran da ya ga annabi yayi, baya son ya zama sanadiyar me bacin ran annabi. Ma'ana idan wani ya faɗa ma bakar magana baka ji ba, sai wani zo ya isar da saƙon cikin soyayya bakanta maka rai, wanda ya faɗa da farko ko wanda ya isar na biyu. Dama wancan ai baka ji ba. Yanzu wannan shine sanadiyar bacin ranka, ba dan ya isar ba da ba ruwanka da bacin rai a ciki. Daga nan Abdullahi dan Mas'ud ce daga yau ba zan ƙara kai gulma ba zuwa wurin manzon Allah. Waɗansu malaman haka suka ce, waɗansu malaman suka ce a'a, wato ba zan ƙara kai gulma wurinsa ba ko da an faɗa, tunda dai gashi da na kai haƙuri yayi, ba ɗaukan mataki yayi ba, ashe haƙuri shi ya fi cancanta a yi a irin wannan matakin. Ko fahimta da kyau? Abinda wannan hadisi ke nuna mana dai haƙuri. Gashi an isarwa da manzon Allah hukunci a labarin da wancan mutum ya faɗa masa, yana da dama ya ɗauki doka a kansa, yana da dama ya ce sahabbai su ya galgala shi, su ya galgala shi, amma tare da haka sai kawai ya haƙura. Sai ya kawo wa kansa kissa da za ta kwantar masa rai, shine wa kissar Annabi Musa. Yace Allah ya kira Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka. Yo mutumin da banu Isra'ilawa suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah kiri da muzu. Ai wannan ƙarshen jafa'i kenan da ya gani a duniya. Ka zo ka isar a ce ba za a yi imani da kai ba, ba za su yi imani da shi ba, suka ce ba za su yi imani ba har sai sun ga Allah kiri da muzu. To kaga wannan ai ƙarshen abin nan kenan. Da haka sai annabi ya tuna shi dan ya ɗauke makansa kewa. Sannan kuma hadisin nan take yana nuna mana ta fuskar rabon ganima, shugaba yana da dama ya fifita wani akan wani gwargwadon yadda ya ga maslaha ta addinin musulunci. An gane ko? Gwargwadon yadda ya ga maslaha ta addinin musulunci. Gashi annabi ya ba waɗansu ba su musulunta ba, ga waɗansu sun daɗe a musulunci annabi ya hana su. Sannan kuma tsammaninku wannan da annabi ya baiwa su ya fi ƙauna sama da waɗanda ya hana? Ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ke faɗa cikin wani hadisi, ya ce so da dama zan ɗauki wani abu in ba wani kyauta wanda na hana na fi ƙauna sama da wanda na ba, amma na ba wannan dan jin tsoron kar Allah ya jefa shi cikin wuta. Kila sai an bashi kuɗi zai musulunta, sai in bashi ya musulunta dan kar ya je shiga wuta, amma ba wai dan na fi ƙaunarsa ba. Da haka lokacin da mutanen Madina suka ga ransu ya ɗan ɓaci, abin ya sosu, suka ja gefe guda, yaya za a yi an ba su wani kaza, an ba su wani kaza, mu ba a ba mu komai ba. Sai manzon Allah ya je ya kira su ya killace da su, ya ce ya ku mutanen Madina, shin ban zo garin ku ba kuna kan bata, Allah ya shirye da ku sanadiyar zuwa garin ku? Suka ce ƙwarai haka ta faru. Shin ban zo garin ku ba kuna yaƙi da juna, kuna gaba da juna, karkashe juna tsakanin Ausu da Khazraj, sakamakon zuwa na Allah ya haɗa zukatan ku kuka zanto ƴan uwa, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Suka ce lallai haka ta faru. Shin ba ku yi kaza ba na yi muku kaza? Duk yi ƙididdiga musu al'amurra da suka samu na gata sakamakon zuwan shi. Suka ce haka ta faru. Sai ce kuma yadda martani mana, ko ba ku da abin da za ku mayar da martani? Suka ce ba mu da abin da za mu mayar da martani. Sai annabi ce a'a, kuma inda kun ga dama da kun rama, da sai ku ce da ni an koro ka daga garin haihuwarka, mun baka masauki. Duk Laraba sun yi maka bore, mun karɓi bakuncinka. Ka zo gidanmu mun ɗauki takobi mun kare maka irin abin da za mu kare wa kawunanmu da kuma 'ya'yanmu. Ai wannan duk abubuwa ne da idan kuka ga dama za ku iya goranta mun su. Yace yanzu ku mutanen Madina menene zai fi muku alkhairi?
A baiwa mutane raƙumi, wani tunkiya, wani akuya, wani saniya, ya tafi garinsa da ita, ku kuma ku ɗauki manzan Allah ku je da shi cikin gidajen ku, me yafi alkhairi? Tsakanin wanda ya tafi da annabi garinsa da wanda ya tafi da raƙumi garinsa ko tunkiya ko akuya, waye ya fi samun babban rabo? Sai suka fashe da kuka dan murna. Sai suka fashe da kuka dan murna. Ce wancan da raƙumi aka ba su, kowa ya tafi garinsa daga shi sai raƙumi, kuma ga annabi, ga annabi har zuwa cikin gidajen sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine hikimar gudanarwa ta manzon Allah. Wato idan kana iya cewa siyasar addini, wannan ita ce siyasar addini. Dan ita siyasar addini babu yaudara a ciki, gaskiya ce kake faɗa, sannan kuma adalci ne kake shimfiɗawa. Manzon Allah ya ƙyale waɗancan ba dan baya son su ba, sai dan ya san ko an ba su ko ba a ba su ba za su tsaya kan imani. Ya bai waɗancan ba dan ya fi son su ba, sai dai ya san in ba a ba su ba za su shiga musulunci ba, sai ya ba su don su shiga musulunci. Wannan shine ainul adl wal insaf, kashin bayan adalci kenan da sanin ya kamata. To haka ya kamata a yi. In dai har zaka ɗauki rayuwar manzon Allah, to zaka ɗauki samfuri na gudanar da al'umma cikin ruwan sanyi ba tare da kayi rigima ko ka tayar da jijiyar wuya ba. Za ka iya cin nasara cikin ruwan sanyi cikin al'amuranka. Babban abin da ake so ka zanto dan makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kyakkyawan abin koyi ya kasance a gare ku dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Sannan kuma wannan na nuna mana cewa shi hadisin nan take idan an zagi wani bai kamata ka je ka isar masa ba, dai idan ka isar masa zai zanto kai ne ka bakanta masa rai. Sannan kuma wannan na nuna mana cewa ashe ana karanta tarihin waɗanda suka wuce dan kawai a kosar da rai yunwan labari ko kuma da a ɗauki izina. Lallai da ɗauka izina, dan gashi annabi ya ɗauki izina daga rayuwar Annabi Musa alaihi salam. Wa qawluhu kasirfi, mala ya ce faɗin sa cikin hadisi da ya ce kasirfi, huwa bi kasri sad al muhmala, da yawa sadun wadda ba ta da dugo a sama, sadun kenan, al muhmala wadda ba ta da dugo a sama, da kai mata kasara. Wa huwa sibgun ahmar, wani abu ne da ake rini da shi ja, shine sibgun ahmar. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza arada Allah bi 'abdihi khairan ajjala lahu al-uqubata fi dunya, wa idza arada Allah bi 'abdihi sharra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna 'idhama al-jazaa'i ma'a 'idhami al-bala' wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukhtu. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Maliku, Allah shi kare da a gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Anas dan Malik ya ce manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza arada Allahu bi abdihi khairan, idan Allah ya so bawansa da alkhairi, ajjala lahu al-uqubata fid dunya, sai gaggauta masa da uquba a nan gidan duniya. Mutum yayi sabo, yayi tabargaza a rayuwarsa ta baya, a kwanakin samartakarsa, sai Allah ya haɗa shi da matsaloli na rayuwa, zafin talauci ko yawan hasara ko gobara a gida ko kariyar tattalin arziki ko wani dangi na cuta a jikinsa, ya ta fama da shi. Wannan Allah ya so shi da alkhairi kenan, saboda irin zunubin da ya ɗaukan makansa lokacin da yake cikin yarinta, irin zunubin da ta ɗaukar makanta lokacin da take cikin ƙuruciya, yanzu bayan ta fara manyanta sai Allah ya haɗa ta da cuce-cuce, a je asibiti a rasa magani, likita ya ce kaza, a zo a jarraba bai ci ba, a jarraba bai ci ba. To wannan in bawa mummuni ne kuma ya juri haƙuri bisa ga wannan, alama ce ta cewa Allah ya sauka da alkhairi. Saban da kai ne ya ɗora maka wannan zazzaɓi ko hauhawar jini ko ciwon hannu ko menene, dan saboda ya kankare zunubinka. Idan an gammala kankare zunubin sai ka warke ko ka mutu, kenan ka je lahira salin alin, ka shiga aljanna ba tare da wani laifi ba. Shine ma'anar iza arada Allahu bi abdihi khairan, idan Allah ya so bawansa da alkhairi, ajjala lahu al-uqubata fid dunya, sai Allah ya gaggauta masa da uquba a nan gidan duniya. Wa idza arada Allahu bi abdihi sharra, idan Allah ya so bawansa da sharri kuwa, amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah, sai Ubangiji ya kama shi da zanubinsa ya ƙyale shi, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ƙara samun kuɗi yake, ƙara samun mukami yake, Dukkan gwamnatin da ta zo sai an dama da shi, yana ta samun influence a cikin harkokin gwamnati. Gashi kuma yana sako, gashi yana da 'yan mata ba adadi, gashi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Duk Allah na ƙara masa lafiya, na ƙara masa lafiyar jiki da kuma tattalin arziki. To wannan Allah ya so shi da sharri kenan. Ba ciwon kai, ba zazzaɓi. Amsaka anhu bi zambihi, sai ya ƙyale shi da zanubinsa, ya riƙe shi da shi, ba zai dora masa cuta ba, hatta yuwafi bihi yawmal qiyama, har sai ya cika masa sakamakon sa ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama sai a kama shi da sakamakon sa cikakke, azaba cikakkiya ba tare da wani abu ya toyu ba. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah kenan. Wa min awzar allazina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazrun. Allah ya tsare. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, inna izamal jaza ma izamil bala. Lalle girman sakamako da za a samu a lahira ya danganta ne da girman jarrabawa da aka baiwa bawa a duniya. In ka ga mutum ya samu babban mukami a cikin aljanna, to a nan duniya an masa babban jarrabawa. Kila talaucinsa ya fi na kowa zafi, kuma ya jure, bai kai kuka ba, bai zama dan maula ba, bai zama mai kaza ba. Kila cutarsa ta fi ta kowa raɗaɗi, nau'ikan cutar ma ba ɗaya ba ne ba tattare da shi, duk da haka ya jure tsakanin shi da ubangijinsa, yana fatan dai Allah ya warware masa matsalolinsa. To wannan gwargwadon yawan jarabawa da za a yi ma, to gwargwadon abin da ke nuna babban matsayinka gobe kiyama kenan. Shine ma'anar inna izamal jaza, lalle girman sakamako gobe kiyama, ma'a izamil bala, yana da alaka ne da girman jarraba da aka yi wa mutum a duniya. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah ta'ala ya so waɗansu mutane sai ya jarrabe su. Wa man radiya falahu rida, dukkan wanda ya sakankance ya yarda da irin abin da Allah ya jarrabe shi da shi, to zai dace da yardar Ubangiji. Wa man sakhita, wanda ya fushi, ya Allah me yasa ka mai da ni talaka, ya Allah dan me ka dora min kaza, yana damuwa, Allah ya masa kaza, dan me? Tambayar Allah yake, wai me yasa yayi kaza? Jifa kai din fa mallakar Allah ne, yana da dama ya rasar da kai, yana da dama ya samar da kai, yana da dama ya sa ka rasa ido ko ka rasa kafa. Ba ka da ta cewa dan kai mallaka ne na shi. Abin da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya mallakarsa ne. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u. Gaba ɗaya mulkin sammai da ƙasa nashi ne. Kulli manal ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi qul afala tadhakkarun. Tare da haka me yana ka da damuwa a ciki? Abin da ake so ka miƙa wuya. Damuwar zuci da jin radadi ba shine laifi ba, a'a, jin haushin Ubangiji me yasa ya maka kaza shine laifi. Amma ka ji radadi a jikinka, ka ji ba daɗi, wannan adabiyar ka ta dan adam dole ka ji babu daɗi. Amma da ka tuna wanda ya ɗora maka, sai ka ji to tun da shi ya zaɓar mu haka, to ai ba komai, kila ya ga hakan ya fi dacewa da ni. Sai ka samu wani irtiyahun nafsi, hutun zuciya da hutun rai. To wannan shine alamar imani. Amma ka ji radadi a jika, ka tuna cewa Allah ya ɗora maka kaza, gashi ya ba wani lafiya, dan me ni ma me yasa bai bani lafiya ba, dan me bai bani kuɗi irin na wani ba, dan me bai bani mota irin ta wani ba, dan me ban yi kaza irin na wani ba? Yanzu fushi kake da Allah. Kana ganin dan me, wato kana ihtijaj, kana protest, dan me yayi rabo haka? A wajen rabon kake ganin ka an yi maka ba daidai ba. To wannan mutumin da ya fushi kenan. Idan mutum ya irin wannan fushin tsakaninsa da ubangijinsa, falahu sakh, to shi kuma Allah zai fushi da shi, shine sakamakon sa. Allah ya tsare. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne wanda yake hasan. Wato dai kenan idan Allah ya jarrabe mu sai mu haƙuri. Wa an Anas radiyallahu anhu, yanzu ai ka duba fa duk cikin bayin Allah wa Allah ya fi ƙauna? Annabawa. Amma annabi ce ashaddun nasi balana al anbiya thumma al amsal fal amsal. Waɗanda aka fi jarrabar su cikin mutane gaba ɗaya su ne annabawa, su ne aka fi jarrabar su. Yau dan saboda jarraba ma babu wani annabi face sai da zama dan kiwon dabbobi. Idan ka zo lissafi dan Allah dan kiwon dabbobi a cikin gari yana cikin mala'u manyan mutane ko yana cikin na ƙasa, ƙasan ma ƙasa kenan fa. A wurin mutane dai in dai martaba ta duniya ce wannan za a ce na ƙarshen ƙasa ne fa. To kowane annabi sai da Allah ya jarrabe shi da kiwon dabbobi. Annabi sai da ya zanto baya da abin da zai ci abinci dan ya tashi maraya sai ya yi kiwon dabbobi ala qararita, a bashi dan wani abin da zai kashe, wani yan taro Ko sisi ko kobo da ɗari ko wuri wanda zai sa a aljihunsa sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa shi Allah ya fi kowa ƙauna, amma ya jarrabe shi da wannan. Shin ya jarrabe shi da wannan da ya girma matsayinsa ko dan baya son sa? Sai girma matsayinsa. Ka duba Zannun, Annabi Yunus alaihi salam, annabi ne cikin annabawan Allah. Ƙarshe Allah ya jarrabe shi, ya fada cikin teku, kifi ya haɗiye shi. Akwai jarraba da ta wuce wannan? Ka duba Annabi Ayyub, yadda Allah ya jarrabe shi da cuta. Tare da haka bai fushi da Ubangiji ba, sai ya koma da zuwa ga Allah. Wa ayyuba izna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Kowa sai da Allah ya jarrabe shi. Ka duba Annabi Ibrahim, aka jarrabe shi da rashin ɗa. Bayan an jarrabe shi da rashin ɗa ɗin kuma ya samu ɗan, aka ce ya ɗauke shi ya je ya ajiye a Makka, shi kuma ya koma Baitul Maqdis. Yaron yana jariri shi da mahaifiyarsa. Bayan yaron ya fara girma kuma ya zo ganin shi, aka ce kama shi ka yanka. Duk wannan jarraba ce. Allah da kansa ya ce inna haza lahuwal bala'ul mubin. Lalle wannan jarraba ce mai girma. Ka duba Annabi Musa, annabi da cikin annabawan Allah, aka jarrabe shi lokacin haihuwarsa, lokacin da Fir'auna ke farautar jarirai na yankawa. Mahaifiyarsa ta haife shi a ɓoye. Allah ya yi mata wahayi na ilhama ta ɗauke shi ta sa a cikin akwatu, ta kulle akwatin, ta jefa cikin ruwa, ita da kanta fa. Wa wahayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Aka ɗauke shi aka yi wurgi da shi da cikin an qzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Bayan an jefa shi cikin ruwa, akwatin ya tafi gaba, a maimakon mutumin kirki ya tsince shi, sai iyalan gidan Fir'auna kuma suka tsince shi. Suna ɗauka ba su kai wurin kowa ba sai wurin mai ɗakin gabas ɗin Fir'auna, wurin matar Fir'auna aka kai. Tana ganin sa Fir'auna na cewa a yanka, tana cewa a'a, qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Duk wannan jarraba ce. Aka zo an yadda a ƙyale shi da ransa, yanzu abin da zai ci ya zama wahala. Ana neman wa zai shayar da shi daidai lokacin da jaririn ne bai fara cin abinci ba. Duk wanda aka kawo sai ya kasa kawo mamanta. Allah ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu. Har sai da yar uwarsa ta zo ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Sannan daga baya aka kawo masa mahaifiyarsa. Ka duba duk irin wannan jarraba, a ƙetare wannan, a ƙetare wannan. Nawa aka yi maka? Ɗaya cikin nawa aka yi maka na Annabi Musa? Allah da kansa yake ce masa wa fatannaka futuna. Falabista sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa wastana'tuka li nafsi izhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi dhikri. Allah da kansa ya ce wa fatannaka futuna, mun jarrabe ka matuƙar jarrabawa. Falabista sinina fi ahli Madyana, yana daga cikin jarrabar ma kai gudun hijira ka bar garinka na haihuwa, ka je ka zauna cikin garin Madina tsawon waɗansu shekaru 10 ko makamancinsu. Sun maji ita ala kadarin, ka sake dawowa garinka bisa ga yadda muka kaddara maka ba yadda ka iya. Bayan duk an masa wannan jarrabawar, me ya faru? Wastana'atuka li nafsi, sai na zaɓe ka ga karan kaina, ka zanto cikin bayina zaɓaɓɓu. Izhab anta wa akuka bi ayati wa la taniya fi dhikri. Duk wannan fa jarrabawa ce. Kaga waɗanda Allah ya fi ƙauna su Allah ya jarraba. Don na haikaito mana wannan saboda ba talakan da zai ce an masa ɗaya cikin uku na jarrabawar da aka yi wa Annabi Musa. To ballantana na Annabi Ibrahim, ballantana na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe duk talauci da kake ciki sai ka jure, duk rashin lafiya da kake ciki sai ka jure. Abin da ake nufi da juriya ba wai ka hakura da talauci ba, kar ka tashi ka nema, a ka tashi ka nema na kanka. Dogaro da wani ko mika hannu ga wani shine wannan ba halin musulmi ba ne ba, sai cikin abin da ba makawa sai in yayi haka din. Kuma in zai din sai ga waɗanda suka san kimarsa da mutuncinsa, waɗanda za su bashi cikin rufin asiri saboda matsalarsa. Amma in ba haka ba, ya kamata ma dukkan wani mai shi idan ya ga mabukaci ya sani, ba sai an faɗa masa ba, ba sai ya kaskantar da kansa ba ya ce ba ni, kai ne ka san mabukaci ne shi, to kai kamata ka taimaka masa tun kafin ya tambaya. Irin wannan kyautar yana ɗaya daga cikin kyautar da tafi kowace lada wurin Allah gobe kiyama. Wannan shine abin da wato ake nufi game da wato asalin wannan hadisi.
Assalamu alaikum.
Wallahu a'lam.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.